Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin ji da kuma sauraro tare da ganin wasu rahotanni da kuma wasu irin nasarori da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma irin tarin nasarori da ta cimma da kuma yunkurinta na ganin ta bunƙasa tattalin arziki da kuma bunƙasa tsaro, tare kuma da siyo wasu jiragen yaƙi da kuma ƙara siyo wasu makamai. Haka zalika dai da kuma irin yadda shugaban ƙasar Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyarori wasu gurare daban-daban muhimmai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda hankalin ƙungiyar ta ECOWAS ya gagarumin tashi akan irin nasarorin da Nijar ɗin ke samu, da kuma yadda Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso suka haɗa kawunansu da kuma nuna ƙin amincewa su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. A kuma zalika dai za dai ƙara jin wani bincike da Transparency suka yi akan cewa tabbas an samu ƙarin rashawa da kuma koma baya a yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma suka muku wasu rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ta shiga tarihi saboda tasirin wannan aiki na wakai da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya yi domin kula da ɗawainiyar masu fama da cutar daji ta kansa a Nijar. Wannan sabga ta yau da ita ne aka ƙaddamar da tsarin magance cutar kansa a zamanance da waɗannan kayayyaki na aikin likita gangariya, waɗanda ba shakka za su kawo ci gaba sosai a fannin maganin cutar kansa. Sannan kuma za su kawo sauƙi ga marasa lafiya da kuma iyalansu da ma 'yan ƙasa baki ɗaya. A cikin jawabin da ya yi na buɗe wannan sabgar, gwamnan Yamai, Birgediya Janar Asman Abdu Haruna, ya zano ɗimbin ayyukan alheri da Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da Majalisar Ceton Ƙasa suka shimka a ƙasar nan domin kyautata tsarin kula da ƙoshin lafiyar al'umma. Waɗannan kayayyakin aiki na zamani na magance cutar dashi ta kansa su ma suna ɗaya daga cikin sahun wannan jan ƙoƙari da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa da kuma Majalisar Ceton Ƙasa da gwamnatinsa suka yi, in ji gwamnan jihar Yamai. Daga nan sai aka saurari jawabin babban daraktan ma'aikatar kula da alfanun makamashin nukiliya da kuma illolinsa, wanda da gudunmuwarsu ne aka samu sayo waɗannan kayayyaki da ake alfahari da su a yau. Daga nasa ɓangare, ministan kula da ƙoshin lafiyar al'umma a Nijar, Kanal Manjo Garba Hakimi, a cikin jawabinsa ya yi bayani akan matakan da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka domin rage ɓarnar kuɗaɗe na kula da ƙoshin lafiyar al'umma da ake fita da su zuwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari, ya ce wannan niyya ta gwamnatin Nijar niyya ce wacce ke ƙara tabbatar ma duniya cewa Nijar ta hau hanya ta tabbatar da cikakken 'yancinta a kowane fanni, ƙoshin lahiya, tsaron ƙasa, wadataccen abinci da dai sauransu. Saboda haka ya bayyana cewa yin haka ba ƙaramar nasara ba ce aka samu a yau a ƙarƙashin wannan niyya ta shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa. Bayan waɗannan jawabai dai, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa da kuma mahalarta wannan sabga sun ziyarci wannan asibiti na kula da cutar daji ta kansa, kama daga ɗakin fashi da na rediyon ciwon zuwa ga wurin jinya da kuma shan magani. A ko'ina shugaban ƙasa ya samu bayanai cikakku akan yadda aikin yake gudana. Kai tsaye shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya bayyana farin cikinsa tare da fatan ma'aikatan za su kula kuma su yi tattalin waɗannan kayayyaki domin a samu ai amfani da su tsawon zamani, saboda 'yan ƙasa ga baki ɗaya su amfana da su wajen kula da ƙoshin lahiya, hasali ma wajen magance wannan matsala ta cutar kansa domin shafe hawayen duk lahirin waɗanda ke fama da wannan cuta a Nijar kakaf baki ɗaya. A ƙarshe mu tuna muku cewa a cikin shekara ɗaya tak ta jagorancin ƙasar nan, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya ziyarci babban asibitin Yamai domin gani da idonsa irin yadda ake kula da marasa lafiya a can da kuma halin da likitoci ke tafiyar da wannan aiki na kula da ƙoshin lafiyar al'umma. Daɗin daɗawa kuma, a watan Agustan da ya shuɗe ne shugaban ƙasa ya ba da damar ɗaukar wani ƙuduri na rangwanta kuɗaɗen ɗawainiyar likita da na asibiti da ragowar kashi 50 cikin 100 Abinda ya faranta ran 'yan Nijar na birni da na ƙauye.
Bayan da ga irin wannan nasarori da gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Brigadier Abdurrahman Tchiani suka samar a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, a halin da ake ciki dai gwamnatin Nijar ɗin ta sake sayan hannun jari a bankin musulunci da ke ƙasar, sannan kuma ta ƙara siyo wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro, tare kuma da siyo wasu tarin makaman yaƙi. Haka kuma zalika dai gwamnatin ta ƙara a rage farashin siminti domin dai al'ummar ƙasar su sakata su wala, tare kuma da ƙara ci gaba da tallafawa manoma wurin ci gaba da ƙara bunƙasa tattalin arziki, tare kuma da ƙara ƙarfafawa sojojin ƙasar gwiwa domin ci gaba da yaƙan 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma Transparency ta bayyana kan cewa tabbas an samu koma baya a gurin yaƙi da 'yan ta'adda da kuma cin hanci a Nijar. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Transparency International ta bayyana damuwa kan koma bayan da ƙasar ke fuskanta a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa da ma kuma yaƙi da ta'addanci. Sai dai kuma wasu yana kallon wannan kalamai na ƙungiyar Transparency kamar akwai son zuciya a ciki, musamman ma dai irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron suke gudanarwa domin ganin Nijar ɗin ta zauna lafiya, amma su kuma sun bayyana kan cewa tabbas akwai koma baya. Bari dai makarantu. A cikin wani rahoto da ta fitar kan yadda yanayin mulki ke gudana a ƙasar Nijar a fannoni daban-daban sama da shekara ɗaya bayan juyin mulki, ƙungiyar Transparency International ta nuna damuwa da koma bayan da ake samu wajen yaƙi da cin hanci da kuma yaƙi da ta'addanci a ƙasar ta Nijar. Sai dai wasu 'yan ƙasar, musamman masu goyon bayan mulkin soja, na cewa ƙungiyar ta Transparency International ba ta yi wa hukumomin mulkin sojan ƙasar adalci ba. A cikin rahoto mai shafuka 37, ƙungiyar ta Transparency International ta yi bitar yadda hukumomin mulkin sojin Nijar suka tafiyar da mulki a ƙasar, tare da bayyana irin matsaloli da ta lura ƙasar na fama da su a tsawon watanni 15 na mulkin sojan da ta ce na buƙatar sake dubawa idan har mahukuntan na son cimma buri da kuma fatan da 'yan Nijar. Batun yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ke sahun gaba a ayyukan da sabbin hukumomin mulkin sojan suka ikirarin za su yi, na daga abubuwan da ƙasar ta fuskanci koma baya a ƙarƙashin mulkin sojoji, a cewar Malam Mamman Wada, shugaban ƙungiyar ta Transparency reshen Nijar. Sojoji da suka ɗauki iko ba su tunkari cin hanci da rashawa ba, sai kawai suka yi wata ƙungiya da suke cewa Coldef. Aikin ta karɓo kuɗi wajen waɗanda ake zargin sun yi handama. In an tuhumi mutum kamar ya ci kuɗin miliyan 100, shikenan ana iya gyara wa, babu zuwa kotu, babu yin kaso. Ƙarin ƙarawa sai shugaban ƙasa ya ɗauki wata doka wacce ta ce duk kuɗin da za a kashe a fannin tsaro da ayyukan gine-gine a gidan shugaban ƙasa da fadarsa, babu izini a yi bincike. Wannan yana nufin cin hanci da rashawa an mayar da shi baya. Kazalika ƙungiyar ta Transparency International ta ce hatta batun da 'yan ƙasa suka yi fatan mulkin sojan zai magance kusan abin da ya sauya a cikin watanni 15. Kamar yadda ƙungiyar ta ce, matsalar tsaro ta zama a yanzu babu ma inda babu ta'addanci a cikin ƙasa, kuma duk manyan sojoji da suka ƙware a fannin yaƙi da ta'addanci an naɗa su manyan daraktoci manyan kamfanonin ƙasa inda ake shan sanyi ana samun kuɗi da motoci masu kyau. An bar ƙanana suna ganin arƙani a fagen daga. Akwai inda talakawa da kansu suke neman makamai su ƙwari da baka, suke neman makamai su ƙwari da baka suna kare kansu. Akwai wuraren da idan an ɗauki dabbobi ko an kira jami'an tsaro ba su zuwa saboda ba su da yawa ko kuma ba su da makamai, sai dai talakawa ko dai su shiga masallaci su roƙi Allah ko kuma su tsaya a yayin abin da aka ga dama da su, kamar yadda ƙungiyar ta ce. Rahotannin ƙungiyar ta Transparency ya kuma nuna damuwa kan yadda matakin jingine jam'iyyun siyasa tun bayan juyin mulki ke hana hatta shugabannin siyasar ƙasar iya yin tsokaci kan lamuran da ba sa tafiya daidai a ƙasar. Sai dai Malam Ibrahim na Maiwa na ƙungiyar M62 da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar na ganin zargin da rahoton ya yi ba gaskiya ba ne. Kamar yadda ya ce, shi yaƙi da cin hanci da rashawa kowa ya san ba matsala ba ce wadda za a iya tashi lokaci ɗaya a magance ta. Amma a yau cikin wannan mulki na soja kowa ya ga irin matakan da ake ɗauka na yaƙi da cin hanci, a yaƙi da ta'addanci ma kowa yana gani duk safiya ta Allah a daji da garuruwa jami'an tsaro masu yaƙi da ta'addanci, kuma kullum ana jin labarin cewa jami'an tsaro sun kai hari sun hallaka 'yan ta'adda. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata ce open ba a game da wannan rahoto, wanda ba shine na farko ba da ƙungiyar ta Transparency International ke fitarwa na sukan lamirin yadda sojoji ke tafiyar da mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai wasu 'yan Nijar na zargin ƙungiyar ta Transparency International na Rawa ne da bazar wasu ƙasashe da ƙungiyoyin duniya masu adawa da mulkin sojin ƙasar da ke fakewa da guzuma don su samu harbin karsana. Da dai mutane da dama dai wasu suke ganin cewa tabbas wannan lamari akwai babbar gagarumin lauje cikin naɗi da aka kulla a ciki, kuma kazalika tabbas akwai haɗin bakin wasu ƙasashe da kuma wasu ƙungiyoyi domin ganin dai sun tusa wa al'ummar Nijar tsanar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kamar yadda suka saba a lokacin siyasa, a lokacin dimokuraɗiyya. Matuƙar wannan ɗan jam'iyyar ya je yana zuba propaganda domin dai ya sa a tsani ɗaya jam'iyyar domin su jam'iyyar su ta samu nasara. Wasu kuma da dama dai a Nijar ɗin dai, musamman ma dai waɗanda suke goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya, suna gani fa tabbas gwamnatin Nijar dai har yanzu dai babu wani abin da ta taɓuka na a zuwa gani face koma baya. Amma masu sauraro, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Wala dai kuna goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya ko kuma a'a kuma dai kuna goyon bayan mulkin soji? Shin kuna ganin wa'innan rahotanni mai shafi 37 da ƙungiyar ta Transparency International ta fitar akan gazawan Nijar gurin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa da kuma kawo ƙarshen ta'addanci, shin kuna ganin rahoton nasu na kan daidai ko kuma a'a kuna ganin rahoton nasu baya kan daidai, ko kuma a'a kuma dai kuna tunanin cewa kawai dai akwai wata lauje cikin naɗi ne dai da ƙungiyar take taka bazanta da rawan wasu ƙungiyoyi da kuma wasu ƙasashen yamma domin dai ganin an soke gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin CNSP? Da dai zare mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin domin kuma dai mu ji daga gare ku, musamman ma dai idan 'yan Nijar ne ku.